Ne aka gudanar da wani babban biki na buɗe sabon masallacin Juma'a da aka gina a garin Gidan Illo da ke cikin ƙaramar hukumar Allakaye, inda dubun dubatar musulmi suka hallara domin wato ai buɗin masallacin da su. Abokin aikinmu Isa Ruskuwa ya aiko mana wannan rahoto daga Tawa.
To lalle ayi bikin buɗin masallacin Juma'a 29 ga watan 10 2021 a garin Gidan Illo gaban dubu-dubu ta al'ummar musulmi. Hakimin garin Gidan Illo, Alhaji Alasan Magarib na farko, ya yi godiya ga dukkan baƙi kuma da fatan Allah shi mai da kowa gidansa lafiya.
Samarin Gidan Illo, mutanen Abijar sun ka haɗa kai, sun kai kwari, sun kai wanga sabon masallaci. Wanga taro da aka Ubangiji Allah kawo wanda ya tawo da nesa, Allah shi mai sai gida ne lahiya. Ubangiji Allah sa ai lahiya, a wace lahiya, babu tashi hankali, babu komai.
A nashi ɓangare, shugaban gundumar Buza Risa Ahmed da mukarraben da ke mara masu baya sun halarci bikin buɗin masallacin Juma'a a garin Gidan Illo, inda yake da sunansa da sunan shugaban ƙasar Nijar Alhaji Bazoum Mohamed da Premier Minister Ouhoumoudou Mahamadou, shike jinjina ma jama'ar wannan gari.
Wanga jaha da muke zancen diaspora da mutane wanda azzam ne ya mai da nan wajen kama ma talakawa, kowace rana muna isar da rahoton su ga shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da Premier Minister Ouhoumoudou. Mu a game da wannan kuzari nasu kuma da aikin da aka hauda muna shine in Allah ya yarda duk inda suka gayyace mu za mu kama musu. Wanda suka yi wannan aikin, Allah ya kama musu kuma Allah ya sa musu albarka.
A ƙarshen bikin buɗin wannan masallacin Juma'a na garin Gidan Illo, aka ba kowace halara magana, inda ɗaya bayan ɗaya kowane ya jinjina, ya yi fatan alheri 100% ga wannan jama'ar garin Gidan Illo, inda har yau Sheikh Khalid Sheikh Mamman Ƙaura Asha ya cika da addu'a ta musamman da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ƙara ma 'yan Nijar haɗin kai, tsaro da zaman lafiya.
Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.